Nasara, sa'a, duka ka sama, amma sai in ka bi sharuɗan zan gaya ma yanzu. Ina so yanzu ba da daɗewa ba, duk inda za ka je ka samo 'ya'ya biyu tagwaye, ‘yan ƙasa da shekara 7 ka je, ka samo su, domin za mu ba dodo jinin su ya sha. Idan ko ka kasa, to duk abin da ya biyo baya ka kuka da kanka fa.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله.
Ke wace ce ke?
Ni ba kowa ba ce ba, babana yana suna, mamana tana suna, na ɗauka ita ce mahaifiyata, ashe ba ita ba ce ba.
To me ka faru kuma kika zo nan?
Labari ne mai tsanani.
To amma zan so in san wannan labari.
Ba abin da yake damu.
Akwai abin da yake damun ka. Shekaran mu 4 akalla da ni da kai muna tare, ko tare kai na san abin da yake damun ka. Amma idan na zo tambaye ka me yake damun ka, kullum sai ka ce mun ba komai.
To babu da akwai sai in ce miki da akwai?
Akwai mana, gashi zahiri na. Ka je waje an je an bata maka rai ka dawo ka wuce a cikin gidana.
Ai ce miki ina neman aure.
A'a. Idan neman auren ne sai ka faɗa min ai, ko idan magana
Me na faɗa miki ina neman aure? Yaushe muka wannan magana da ke?
Allah ya bada sa'a.
Salamu alaikum. Amina kuma cikin da kika shigo yau. Yau cikin ne fi miki daɗi.
Eh.
Ya aka yi. Lafiya. Da kika dafa mu. Talk to me ma, Amina, ina miki magana kin shi. Me yake damun ki?
Yanzu wace shawara ka yanke?
Shawarar ku. Ai na kai wannan takarda.
Ba san kana ƙaunata ba sai yau. Ashe baka sa abin da zai ɓata min rai?
Me kuma ya faru?
Ka gani, ka je ka samu bazawara wanda shekarunta bai wuce nawa ba. Ko Allah ya sa za a dace. Kawai ka aura. Haihuwar nan ita ce damuwar mu, kuma likita ya ce ba zan taɓa haihuwa ba.
A yi aure da kanki faɗa min.
To ai ba komai da an ƙaro kishiya. Ko?
To haihuwa ta Allah ce, amma kuma na yi farin ciki haɗe ke da wannan wadata zuciya ke da wannan imani.
Hakikanin gaskiya haihuwa damuwa ce a tare da mu, tunda babu wanda yake son ya gan shi ba shi da wani a kusa da shi da zai ringa ba shi wahala. To amma ba kan baka suke cewa in ji Hausawa, don ni ban san ya ake nemo ba. Bazawarar ke za ki nemo mun koya da?
Ni zan nema maka ma?
Wallahi ba zan ɗauko ya kawai ba, wato in ɗauko da kika fita wayewa ki cuce ta. Naki yanzu kawai in zan ringa tafiya a mota duk wanda na gani sai in sai gidan ci hajiya ke bazawara ce? Ko?
Ha, gaskiya. To kawai ka je ƙauye mana ka nemo.
Ko?
To shikenan, ai hakan ma.
To Allah ba masu albarka. Dama haka kike, ba za ki ke ba da wadatar zuci. Ye, ki shiga aljanna fa Allah ya ga dama. To. Ranar farin ciki ce wannan rana. Kar ma wani ya tunanin ranar baƙin ciki ce. Rana ce da muka samu karuwa. Amina ke ce babba, ki haƙuri ki ja girman ki don Allah don Annabi. Ke kuma da kika shigo ki ja kankanta ki, ki mata biyayya wadda ya kamata ki mata ta tsakanin mata da miji. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kaɗe mana fita. Kuma ba yadda za a in samu kwanciyar hankali a cikin nan gidana ba tare da naku hankalin a kwance ke ba. Lokacin da kuka samu haɗin kai a lokacin zan yi kiba, zan yi kyan gani, zan yi ƙoƙari in ga cewa na samu abin da za a ci. Amma in ba zaman lafiya ne kuma na cikin ruɗu. To please, let's put our head together, ya zama na cewar muna da magana ɗaya, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk da dai na san cewar wannan kishi is there. To amma a ringa danna zuciya, mind control. Yawwa, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ba damuwa.
Yanzu abin da za a yi tashi ya laki da tashi da ɗaki.
Wannan za ka ba ni ɗayan za ka ba.
To bari zan biyo ki da ke kato ta. Yawwa.
Na barka lafiya.
To waye wannan aka riƙe?
Baby.
Allah ya sauke. To sai a yi haƙuri. Wannan sabuwar rayuwa ce za a gina ta yanzu da ke riga kin shigo kin tabbata gidan ba ita kaɗai ba ce. To dole za ki yi haƙuri da halinta. Ba zai zama a cewar halin ku da ɗaya ba, nata daban naki daban. Kuma da Allah kamar yadda na faɗa, a yi haƙurin zaman juna domin nima in samu kwanciyar hankali da farin ciki. Na gode. Idan da kuma wani abu da bai miki ba, za ki iya faɗa sai a canja miki yadda kike so. In kuma akwai wani abu da yake bakin ki duk ba gidan kunya ba ne, gidanki ne, it's house.
Hello? Eh, dama na kira ka ne in faɗa maka matarka ta haihu. Eh, ta samu bakar balarabiya mace. Yanzun nan. Eh, amma ina son dan Allah ka dawo yanzu saboda tana jikinta na girgiza, tana rawan jiki gaskiya, kuma ban san me yake damunta ba. Ok, to shikenan, na gode.
Aminu, ka zo mana ka zauna an kawo maka abinci ka ci. Kana son sai ciwon yunwa ya kama ka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya zama tashin hankali. Yanzu magana da nake, sun ce sai dai su sake ta ta bazama kawai ta fita daga cikin asibiti.
Kamar yaya kuma haka?
Saboda masifar ta kai ta ji wa ma'aikatan su biyu ciwo, ɗaya ya tsaya ya tsagewa kashi, ɗaya ta jima ciwo aka duka take. Wata ma a ɗauranta, wata ta samu larura, amma ban taɓa ganin irin wannan larurar ba. Su kan sun ce ba su taɓa ganin mace ta haihu ta shiga irin wannan yanayi. اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ومحمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله.
Daman ko ina son magana da kai.
Menene?
Da Allah matan da take shayar da Husna, ina son idan ta gama ka dawo min da ita wajena. In dinga ganin ta a gabana ko zan ji daɗi tunda ni ba na haihuwa.
Ko? Amma Amina, na yi farin ciki. Kuma na gode, Allah miki albarka.
Amin, amin.
Hakikanin gaskiya zan ƙara alfahari da ke. Ta Allah ya raya mana su ya sa musu albarka.
Amin, na gode, to na ji daɗi.
Ita kuma wannan, ya Ubangiji Allah ya yi mata abin da yake damunta.
Amin.
Rayuwa mai sauyi, wata ran kai dariya. In ka yi hukunci, wata ran za ka yi wa dariya. Rayuwa mai kunci, sauyi da ke nema. Ɗan adam da buri, duniya fa ba ta da tabbas.
Komai yayi farko zai yi ƙarshe ba shakka.
Very excellent baby na. Haka kika iya rawa dama? To shikenan, kwanan nan za a fara ganin ki a TV ko?
Ni da su Tom and Jerry za a ringa nuna Jerry za a ringa ganin.
Ke da su Tom and Jerry kuma a'a. Ke da su Maryam Diana ko?
Me yasa za a ringa nuna da su Maryam Diana?
Gashi na ga kin iya rawa? Kin ga ki shiga ku ta yin rawa tare ko? To kin ga.
Kukan zuci, ka share hawayenka ka daina kwalla.
Na sha fama, na sha wuya, idanuna suna ta kuka. Lamarin duniya na duba, in baka da shi babu harka. Haka duk yunkuri da ƙoƙarin ka bai sawa a ji.
Ce su daina gararan ba a gefen hanya. Kazalika kuma za mu cewa hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA ta amince da sa hannu ga takardar da nahiyar Afirka ta shigar mata na sake ba ta sauƙi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa na duniya, wanda ƙasar Nijar ce za ta samu damar gudanar da wannan gasa. Daga ƙarshe kuma za ku ji mu ɗauke da labarin wata mahaukaciya wadda babban mota ta bi ta kanta. A sha kallo lafiya ne.
Ah, an mata aka yi.
Wannan kamar wannan mahaukaciyar da ka je wajen ta kana.
Idan ba ka kwashe hotunan wannan mahaukaciyar ka fita da shi daga cikin wannan gidan in ba ka ba ka jefa yarinyar nan fa a cikin wani damuwa.
Amina.
Na'am.
Ina fata cikin wani yanayi na faranta mara a tun lokacin da na ga kina kula da yarinyar nan. Kina faranta min, ki riƙe tamkar ke kika haife ta daga cikin cikinki. Duk sanda na kasance a cikin wani hali na kunci ko na tashin hankali, duk sanda na ganki ko na tuna da ki, kan ɗan samu sauƙi a cikin rayuwata. Haka duk lokacin da nake cikin jin daɗi, kowane iri, da na tuna Halima, sai in ji bani da sauran wani jin daɗi a
Nan da na gaji sai na tambaye sa. Baba, baba, me yasa kake ba ma wancan almajira abincin har can wuce ba ka ba?
Ba ki ga ita wannan ba ta da kowa ba, a? Ko kin ga wani yana bata? Ba wanda zai bata. Shi yasa nake taimaka mata ko baby na? Hmm?
Haka mahaifiyata ta kasance cikin yanayi na hauka da rashin gata, babu wanda ya gaya min, ba kuma wanda yake so na sani.
Likita. Likita, menene abin yi akan wannan al'amari?
Tsakani da Allah, daga wannan lokaci 3 na dare zuwa 5, a lokacin za ka iya samun ta a farke. Saboda haka tsakani ko da marar lafiya a tsakanin wannan lokacin sanyin asuba za ka same ta a farke a wannan lokacin.
To gaskiya ne, hakikanin gaskiya sanyin asuba yakan tashi kowa. To amma likita, yanzu sai na je da asuba zan iya gana da ita kenan?
To tsakani da Allah, wannan shine lokacin da za ka iya samun ta a farke har ku gana.
Gaskiya ne. To amma yanzu haka za mu yi ta zama babu solution kenan, babu wani abu da za a iya yi?
Eh to, abu ne guda ɗaya da na taɓa gaya ma kwanaki akan za a iya fita da ita Turai. In an kai ta Turai, in Allah da su ne za su iya samun yadda za su samu kanta a ƙanƙanin lokaci insha Allah. Saboda haka mu a nan mun ga abu ne mai yiwuwa, amma kuma ba mu da wadatattun kayan aiki.
Amma likita, kana ganin cewar wannan abin ba harka bace ta iska, a can ƙasar waje ta asibiti za mu iya samun baraka ta kan wannan lamarin?
Insha Allah, Allah zai kawo mafita.
To ba kuma likita, na gode likita.
To Alhaji, Allah ya tsare, madalla, su lafiya.
Na gode likita. Kana ina ne?